لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Ku Kyautata Hajjinku. Kamar yadda aka sani, wannan darasi na zuwa ne daga wannan cibiya ta addinin Musulunci ta Adda'u Waddawa, cibiyar da ke gudanar da harkokin addinin Musulunci cikin garin wannan, wato wannan gari namu na Bauchi. Tare da ni akwai malumar da suka saba bamu wato bayanai game da aikin hajji. Na farko akwai Malam Usman Aliyu, wadda kun saba ganin sa cikin wannan darasi namu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sai Malam Ahmad Tijjani Guruntum, wadda shi ma yana ba da guduma ƙwarai da gaske. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko Malam Usman Aliyu, darasin da ya gabata darasi na 5, yau kuma muna cikin darasi na 6. Kuma na bayanin yadda ake bayanin miƙati da yadda shirye-shiryen miƙati yake. Yanzu tankar mun shigo cikin Makka, muna ƙoƙarin shiga haram domin yin umara. So wani tsari ya kamata mutum ya fuskanta a cikin haram na Makka?
To alhamdulillah, kamar yadda bayanai suka gabata a wancan bayanai da malam ya mana bayanin miƙati da sauransu.
Na'am. Na'am.
To yanzu za mu shiga garin Makka, wanda ana so lokacin da mutum ya zo shiga Makka, to akwai wani wanka da ake yi na shiga Makka ga wanda ya samu dama, wannan sunna ne.
Na'am.
So mutum zai wannan wankan in ya samu dama, sannan kuma ya damfari shiga Makkan.
Na'am.
To in ya je Makkan kuma, daga lokacin da ya isa harami, to abin da ake so shine zai yi ƙoƙari ya ga ya fara shiga da ƙafan dama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta, yadda dai ake shiga dukkan masallaci na duniya, to haka ake so ya shiga da kafan dama, ya yi addu'a na shiga masallaci da ake yi.
masallaci, Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma yana shigan zai wuce ne kai tsaye zuwa Kaba, ba zai tsaya nafila ko abun nan ba da sauransu.
Na'am.
To in ya je shi jikin Kaba, to zai je shi daidai wajen Hajarul Aswad, wanda daga nan wajen ake fara ɗawafin.
Na'am.
To a wannan wajen in ya samu dama na taɓa Hajarul Aswad, to zai taɓa. In ya samu dama na sumbata, ya sumbata. In ma ya samu dama na sujada a kan wannan dutsen, duk ana so zai yi. In kuma bai samu dama ba, to shi kenan.
Na'am.
Zai iya ishara. Sannan daga santan wajen zai fara ɗawafinsa. Zai yi bismillah, ya fara Allahu akbar, ya fara ɗawafinsa daga wajen. Shi kuma ɗawafin nan abin da ake so shine za a yi ta ambatan Allah ne, imma karatun Kur'ani, tasbihi, hailala, salatin annabi, duk abin da ya sauƙaƙa mutum zai yi ta yi. Kuma wannan ɗawafi da zai yi na farkon, ga shi namiji, ana so ne ya fara da sassarfa.
Na'am.
Zai yi kewaye uku, kuma duk lokacin da ya zo wajen Ruknul Yamani, to akwai alama wajen zai, in ya samu dama zai taɓa.
Na'am.
Sannan in bai samu dama ba kuma shi kenan zai wuce abinsa. Sannan daga wannan wajen akwai abin da shari'a ta ƙayyade shi ake so a yi ta faɗi, shine rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi zai yi ta maimaitawa har ya koma ya je shi inda ya fara, wato wajen Hajarul Aswad kenan.
Na'am.
To wannan zai yi da wannan sassarfan, zai yi kewaye ɗaya haka nan, kewaye biyu, kewaye uku.
Na'am.
To daga nan kuma zai dakatar da wannan sassarfa ɗin.
Zai ci gaba da sauran ɗawafinsa da ya rage guda huɗu. Su ma zai yi ta ambatan Allah da addu'o'i da duk abin da ya sauƙaƙa masa dai. Amma duk lokacin da ya zo wajen Ruknul Yamani, ga abin da aka ce masa yi ta yi: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar." To da haka dai har zai gama wa'annan ɗawafinsa guda bakwai. To yayin da ya gama wa'annan ɗawafi nasa guda bakwai, to kuma zai nufi Muƙamu Ibrahim. In ya samu dama bayan Muƙamu Ibrahim ɗin, sai je nafilansa raka'a biyu. A wannan nafila ana so ya karanta raka'ar farko, ya karanta qul huwa, qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu ya karanta qul huwallahu ahad. In bai samu kuma a daidai bayan Muƙamu Ibrahim ɗin, duk inda ya samu A cikin masallaci, saboda wani lokaci akwai cunkoso, akwai jama'a, sai nemi inda ba zai cutar ba, ba za a cutar da shi ba, sai nafilansa inda ya samu.
cikin masallaci.
To daga nan in ya gama wannan kuma shikenan zai je, in ya samu zai je sha ruwan Zamzam. Daga nan in ya samu kuma sai sake dawowa kafin ya je shi sa'ayi. Idan kuma wannan bai samu ba, daga wajen kawai kai tsaye zai wuce wajen sa'ayi. To in ya je wajen sa'ayi zai fara hawa dutsen Safa ne. Wannan dutse na Safa shi zai dimfara. Don ya dimfara, akwai zikiri da ake yi a kai, zai karanta wannan zikirin, sannan kuma ya fuskanci Ka'aba ya yi addu'o'i da ya sauƙaƙa masa. Wuri ne na addu'a, zai tsaya ya iya addu'o'in da zai iya, sannan ya gangara daga nan ya dimfari Marwa. To kafin ya isa Marwan akwai wani alama da aka sa zai gani na wuta ko koren wuta. To a ɗan wannan tsakanin ana so mutum ya yi sassarfa ne. Lokacin da ya je ƙarshensa kuma sai ya ci gaba da tafiyansa. In ya isa can Marwa ya yi ɗaya kenan. Sannan daga nan kuma in ya zai sake dawowa shi ma da ambatan Allah, idan ya sake dawowa Safa ya yi biyu kenan. Haka nan dai zai yi ta kai kawo har ya yi waɗannan sa'ayi nasa guda bakwai, zai fara a Safa ya ƙare a Marwa. Wannan su ne a taƙaice.
Masha Allah.
Na'am.
Malam Tijjani, kamar yadda darasin da ya gabata mun yi magana akan yadda umra take, ma'ana yadda miƙati yake da yadda ake shigowa mota da tashi zuwa Makka ana talbiya. So yanzu mun kaddara isowar mu Makka ɗin, masallacin da ladabin shigarsa da yadda tsarin yake game da Malam Usman ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin wannan gaban ina son ɗan ja hankalin 'yan uwa alhazai game da abin da ya shafi tasowa daga miƙati har zuwa shigowa Makka. Abu na farko shine har yanzu mutanenmu ba duka suka san muhimmancin talbiya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma min muslimin yulabbi illa labba man an yaminihi wa shimalihi min hajarin aw shajarin aw madarin hatta tanqati al-ardu min hahuna wa hahuna. Annabi ya ce ba wani musulmin da zai yi talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, ba wadda zai yi talbiya daga cikin musulmai, annabi ya ce face duk abin da yake hagunsa da damansa shi ma zai kama talbiya. Itace ne, dutse ne, wani tubali ne, har ƙarshen ƙasa dama da hagu. Ko dutse mai talbiya ya wuce yana talbiya, dutsen zai fara talbiya. Idan bishiya ya wuce yana talbiya, za ta kama talbiya. Idan wani block ya wuce yana talbiya, zai kama talbiya. Sannan ɗaya daga cikin falalan talbiya ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalul hajj al'ajju wa thajj. Annabi ya ce mafi alkhairin aikin haji shine wadda aka ɗaga sauti ana talbiya kuma aka zub da jinin hadaya a wannan aikin. Saboda haka talbiya wani abu ne da yake da daraja, yake da falala sosai. Saɓanin mutanen mu, wani zaka ga yana kunyan ma ya dinga talbiyan a bayyane.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa atani Jibril fa amarani an amura ashabi wa man ma'i bitalbiya. Mala'ika Jibril ya zo ya umurce ni cewa na umurci sahabbaina da jama'a ta duka su dinga ɗaga muryarsu, an yarfa'u aswatahum bitalbiya, su dinga ɗaga muryarsu suna talbiya. Wannan kuma da ka gaskata ko kabbarbari da ake na ranar Idi, da ka ga mutanenmu suna kunyan suna tafiya suna yi.
Sosai.
Karsa menene dalili? To ɗaga murya da talbiya abu ne da yake da falala da daraja. Mace ce aka ce za ta ɗan sassauta muryanta saboda kar ta ɗaga muryan yadda zai ji hankalin mutane lokacin da take talbiya. To idan aka tafi zuwa harami, zuwa Makka, yadda malam ya ambata, ya ambaci ladubban shiga Makka, ya ambaci yadda za a shiga masallacin Masjidul Haram, za a shiga da kafan dama, za a shiga da addu'an shiga masallaci in an je. To abin da nake so na ƙara shine lokacin da Alhaji ya shiga Masjidul Haram kai tsaye, in ya samu ana sallan farilla zai tsaya a yi sallan farilla da shi.
Haka ne.
In ya samu sallan gawa ake zai tsaya a yi sallan gawa da shi. Amma in ba wannan ba, ba zai ce bari ya tsaya ya yi nafila kafin ya shiga zuwa ga umararsa ba. Saboda kai tsaye zai wuce zuwa ga ɗakin Allah. Idan ya je zai dirkaki, zai tinkari daidai dutsen Hajarul Aswad.
Haka ne.
Idan ya je, kafin ya fara ɗawafi zai cire hannunsa guda ɗaya na dama, dantsansa ya zama yana waje, ya lulluɓe, ya shimfiɗa bakin mayafin akan kafaɗansa na hagu.
Na'am, na'am.
So kamar yadda malam ya faɗa, idan ya je daidai Hajarul Aswad, in ya samu ana bukatan ya shafa dutsen ya sumbace shi. Idan bai samu ba, ya shafa ya sumbaci hannunsa. In bai samu ba, da wani sanda a hannunsa ya shafi Hajarul Aswad din ya sumbaci sandan. Idan bai samu ba, to ya nuna kawai da hannunsa ya yi kabbara. To yana kabbaran nan in ya nuna Hajarul Aswad, to ya shiga ɗawafi. Kuma ba a ɗawafi sai da alwala. Annabi ya ce bambancin sallah da ɗawafi shine magana. Yadda malam ya ambata, duk abin da ya sawwaka wa Alhaji, roƙon Allah ne, karatun Alƙur'ani ne, tahalili ne, takbiri ne, wannan ɗawafi da Alhaji zai yi a jikin ɗakin Ka'aba a daidai lokacin da yake ɗawafin, akwai alkhairai masu yawa. Wadda insha Allah in mun zo bayani game da falalan harami Makka da sauransu, za mu yi bayani akan irin abubuwan da suke na alkhairai game da abin da ya shafi ɗawafi. Saboda haka duk abin da ya sawwaka wa Alhaji zai yi na ambaton Allah, abin da ba a so kar ya shagala. So kamar yadda malam ya faɗa, daga Rukunul Yamani zuwa Hajarul Aswad, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Duk lokacin da Alhaji ya kewaya ya dawo Hajarul Aswad, zai nuna Hajarul Aswad din yayi kabbara, yayi ɗaya kenan. In ya dawo ya nuna, yayi biyu. In ya dawo ya nuna, yayi uku. In ya dawo ya nuna, yayi huɗu, har zuwa bakwai. So kamar yadda malam ya ambata, idan ya cika bakwai ɗinsa zai wuce ya nufi Makama Ibrahim, yana wattakhidhu min makami Ibrahima musalla. So zai je sallah a bayan Makama Ibrahim in ya sawwaka. In bai sawwaka ba, duk inda ya sawwaka mishi a masallaci zai je yi sallah nafila raka'a biyu. Wannan raka'a biyun babu wata addu'a da ake idan an idar da ita, ana idar da ita kawai. Inda hali Alhaji zai sake juyowa kai tsaye ya dawo ya sake shafa Hajarul Aswad ya kuma sumbace shi ya koma. In bai samu hali ba, to ba a bukatan ya shiga ya cikin furmutsi ya taka wani ko ya danna wani, yadda da yawa mutanen mu suke yi. Zaka ga wajen ƙoƙarin ganin mutum ya taba Hajarul Aswad, ya je ko an ji mishi ciwo ko shi ya ji ma wani ciwo ko ya cutar da wani ko an cutar da shi. Idan akwai cunkoso, kawai ya wuce ya nufi wajen sa'ayi. So lokacin da Alhaji ya fita, ana buƙata ya je ya samu Zamzam ya sha, ya wanke fiskansa ko ya jika kansa da shi kafin ya wuce. Lokacin da ya tinkari wannan dutse na Safa, ana so ya karanta inna Safa wal Marwata min sha'airillah, sai ce abda'u bima ba da Allahu bihi. To sai ya haura kan dutsen Safa. Idan ya hau kan dutsen Safa, zai juya sai ya fuskanci ɗakin Ka'aba, ya fuskanci alƙibla. Zai ambaci abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. To sai ya kwalalo addu'o'i a wannan lokacin. Ana so mutum ya tsawaita addu'a. Tsayuwa akan dutsen Safa da dutsen Marwa yana daga cikin gaɓoɓin da ake amsa addu'a na ban mamaki.
So saɓani da ga alhazanmu, mutum kamar gudu-gudu ma yake ya bar wajen. Za ka samu mutum ya tafi, ga dama ya samu na yadda zai yi ibadodinsa ya roki Allah, wadda ko da ka gama wannan ibadan a gurguje ma, kawai hotel za ka je ka kwanta. Ba wani abu da za ka yi. Kana da buƙata, kana da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kana da ƙasarka tana bukatan addu'a, komai gashi nan a jike. To ana buƙata mutum ya tsawaita addu'a, ya tsaya ya roki Allah yana mai fuskantar ɗakin Ka'aba. In yayi addu'a zai sake maimaita ta: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Ya sake kwalalo addu'o'i, ya sake yi na uku, tukunna sai ya gangara ya nufi Marwa. Kamar yadda malam ya ambata, daga nan Marwa, idan ya nufi Marwa akwai wannan koren wuta da yake yawa. So daga inda ya ji ana so ya fita da gudu zuwa ƙarshensa. In ya je kuma ya ci gaba da tafiya. Nan ma Safa da Marwa babu wani abu keɓantacce na zikiri ko wani abun da mutum zai yi. Duk abun da ya sawwaka na ambaton Allah, tahlili ne, takbiri ne, tahmidi ne, addu'a ne mutum zai yi. So idan ya je Marwa, nan ma zai tsaya ya fuskanci alƙibla, ya yi irin kwatankwacin abin da ya yi a kan dutsen Safa. Saboda haka in ya tafi Marwa ya yi sa'ayi ɗaya, daga Marwa in ya dawo Safa ya yi biyu, in ya koma Marwa ya yi uku, in ya dawo Safa ya yi huɗu, in ya koma Marwa ya yi biyar, in ya dawo Safa ya yi shida, in ya koma Marwa ya yi bakwai. To shi na wannan abun nan na ƙarshen, to shi babu addu'an da ake, inda mutum ya isa shi kenan sai ya gangara. So wannan shine a takaicen takaitawa. Idan mutum ya gama kuma sai ya je ya nemi wajen aski. Akwai irin askin da mutanenmu suke yi, zaka ga waɗansu an ji ana ɗan kyas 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 haka, wani ma a cikin harami. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Akwai shaguna na aski waɗanda suke na musamman an tanade su don aski. Mutum ya je ya biya kuɗinsa a mishi aski. In an yi aski, wata malu kenan ko an aske kan tal, to wannan shi ya fi lada. Annabi ya yi addu'a da a fatan alkhairi ma waɗanda suka aske kansu, Allah ya ji kan masu aske kansu, Allah ya ji kan masu aske kansu, har sau uku. Wayannan su daga cikin sahabbai suka ce har da masu saisaye ma, to sai ma sai musu addu'a. So aske kan shine abin da ya fi. Idan mace ce ita kuma abin da ake buƙata, za ta kama gashin kanta gefensa haka kamar kan yatsa haka, sai ta yanke. To in mutum ya haka kuma shi kenan ya kammala umrarsa cikin yardan Allah. Wannan dai a takaicen takaitawa shine hoton aikin umra insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasi namu da yau. A madadin su waɗannan malamai, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.